To shi kuma duk inda mai hassada yake, to ba ka raba shi da sharri, ba ka raba shi da sharri. Wannan sharrin shine yunkurin cutar da wanda yake wa hassada ɗin, sannan yunkurin ƙasƙantar da wanda yake wa hassada ɗin, duk matsayinsa kuwa. Shi yasa Allah ce wa min sharri hasidin idza hasad, daga sharrin mai yin hasada idan yayi hasada ne. Shine am yahsuduna nasa, suna yi wa mutane hasada ala ma atahumullahu, a bisa ga abin da Allah ya ba su, min fadlihi, na daga falalarsa. Wannan kuma nuni kan cewa ashe hassada takan zama sababi na ƙasƙantar da mutum daga matsayin da ya cancanta a bashi. An gane da kyau ba? Sai a hana shi wannan matsayin, a nuna bai kai ba, a sakamakon me? A sakamakon hassada. To saboda wannan hassadar da suke yi wa musulmai, shi ya bayu sai suka nuna cewa matsayin nasu ma na imani ai ba su kai ba, waɗannan kafiran su ne ma suke kan shari'a ne. To mahassadi yakan tauye, yakan zaluntar wanda yake wa hasada ta fuskar kushe shi da nuna bai ma kai wannan matsayin ba, a lokaci ɗaya kuma sai ya ɗauko wanda ba shi da matsayin sai ya ba shi matsayinsa kuma. To wannan aikin mai hasada kenan. Wannan kaɗan daga cikin hasada kenan, shine am yi hasudunan nasa. Sannan kuma a nan za mu gane cewa ita hasada ana yin ta ne ga abin da yake an samu. Shi yasa da Allah ce am ya hasuduna, sai ce mai alama atahumullahu, bisa ga abin da Allah ya ba su, kaga sun samu kenan. Sannan kuma ana yin hasada ne ga abin da yake mai kima, mai daraja, shi yasa sai ce min fadlihi, daga falalarsa. Wato sai abin da yake alfadila, abu wanda yake mai daraja. An gane da kyau? Amma abin da yake ba shi da kima ba daraja, to akan me za a yi hasada a kansa? Babu ai. To da haka hasada tana samuwa ne ga abin da aka samu kuma ya zanto abu ne na falala. Shi yasa Ar-Razi a tafsirinsa Mafatihul Ghaib, wanda yake kira da At-Tafsirul Kabir, yake cewa al-hasadu la yahsulu illa 'inda al-fadila. Ita hasada ba ta samuwa sai yayin da aka samu wata falala ta bayyana. An gane ba? Haka bayan sama Ibn Rajab al-Hanbali ya faɗa a littafinsa Lata'iful Ma'arif, ya ce bayan da za a yi falala ta bayyana face kuma sai an yi hasada a kanta. Wa ma zalatil fada'ilu tazharu illa wa tuhsadu. To haka abin yake. Sai Ar-Razi ya ci gaba cewa a gwargwadon wato ainihin falalar mutum da matsayinsa akan abin da yake kai, kuma gwargwadon mahasadansa. Duk yayin da mutum ya zanto falarsa ta fi kaka, ta fi girma, da kuma mahasadansa za su zanto sun fi yawa kuma sun fi tsananin hassada ne. Shi yasa duk duniya babu wanda ya kai manzo Allah yawan mahasada, sakamakon ya fi kowa falala, ya fi kowa daraja, to shi yasa ya fi kowa yawan mahasada. To haka a malamai dukkan wanda ya samu rabo mafi tsoka cikin rabon da manzon Allah sallallahu Allah ya turo shi da shi na wahayi, to shi ma gwargwadon mahasadan da ya samu kenan. Idan rabon da ya samu yana da yawa daga abin da manzon Allah ya zo da shi, to haka gwargwadon yawansa gwargwadon yawan mahasadansa, kamar yadda manzon Allah shi ma yake da su. Idan rabansa game da abin da manzon Allah ya zo da shi ba shi da yawa, to haka mahasadansa za su zanto. An gane da kyau? To haka abin zai ta tafiya. Shi yasa za a ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, a lokacin sa ai akwai malamai dakka irin sa Al-Mizzi, malamai ne, ga irin sa Al-Birzali malamai ne, an gane da kyau, ga irin su Al-Zahabi, ga irin su Ibn Qayyim, ga irin su Ibn Kasir wa halin majarra, wanda waɗannan malamai ne dakka. Amma me yasa Ba su ci karo da abin da Ibn Taymiyyah ci karo da shi ba na hassada da kiyayya, wanda har yanzu wannan hassada tana nan, ana yi masa ita, ana ɓata shi, ana aibata shi, saboda kasan da yake da shi na daga abin da manzon Allah ya zo da shi, su ba samu wannan kasan ba. Da haka sai ya zanto mahassadan da ya samu su ba su samu ba, tare cewa su ma malamai ne dakka na gani a fada, wasu ma daga ciki almajiransa ne a gunsa suka kwashi ilimi. An gane da kyau? To haka abin yake ta gudana. Shi yasa ash-Shawkani a littafinsa Al-Badr al-Tali' harful alif, yayin da yake tarjama shi Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah, yake cewa tun daga lokacin Ibn Hazm az-Zahiri, an gane da kyau, ya ce zuwa lokacin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce waɗannan lokutan, ya ce ba a sami irinsu ba, ya ce har zuwa yanzu lokaci na, inji Ash-Shawkani, wanda ya rasu 1250, ya ce ba a samu malami irinsu ba da ɓangaren ilimi. To haka abin yake gudana, to haka abin yake tafiya a yanzu. Gwargwadon rabon da kake da shi na wannan haske, na wannan wahayi da manzon Allah ya zo da shi, to gwargwadon kuma abin da zaka samu na mahassada. Shi da am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi, daga falalarsa. To shine faqadi ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata. To ai su suna da awar cewa su wato ainihin dangin Annabi Ibrahim, su sun gaji annabtaka da mulki da ilimi da matsayi. To na me za su ainihin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam hassada akan abin da Allah ya bashi na wannan matsayi na annabtaka na manzanci, bacin su ma an ba su irin wannan falalar da a ce sun yi imani sun bi Allah ne? Su ma ai sun samu wannan abin tun daga ci Annabi Ibrahim an bashi da iyalansa. An gane da kyau? To na me za su tada hankali? Su ba wannan falalar ta same su inda sun yi imani. To amma rashin imanin su, rashin miƙa wuya daga faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Wannan aya akwai bayani mai tsayi akan ta, sai gobe sai mu dora akan ta insha Allah. Wa bihadzal qadri kifaya, walhamdulillah.